Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi muku fata alkhairi. Sunana Taha Aminu Chindo. Wannan shine darasinmu na biyu a series namu na cloud computing, inda a wannan bidiyon za mu muku bayanin menene model a cloud computing, ya model yake aiki. Menene model a cloud computing? Model na nufin complete description na system daga particular point of view ko perspective. So cloud computing yana da model guda biyu, deployment model da kuma service model. Bari mu ɗauka na farko, deployment model. Shi deployment model ya rabu kashi uku. Muna da public cloud, muna da private cloud, muna da hybrid cloud. Domin fahimtar yadda waɗannan models guda uku suke, so zan ba ku labari, sannan zan yi bayanin ɗaya bayan ɗaya. So bari in fara da bayanin su ɗaya bayan ɗaya, sannan sai in ba ku su shi a cikin labari yadda za ku fahimci abun daki-daki. Public cloud. Public cloud na nufin abu ne na gama gari. Za ka iya accessing nashi a duk inda kake in dai akwai internet. Wannan shine ake nufi da public cloud. Abu ne na gama gari, na kowa da kowa kenan, na yau da na kullum. Sai private cloud. Private cloud yana da limit wadda mutum ɗaya ne zai iya amfani da shi ko kuma ana amfani da shi a single organization. Wannan shine ake nufi da private cloud. Abu ne wanda is private shine kawai. So like this talking about the private abu kawai. Sai na ukun nan wadda shine hybrid cloud. Hybrid cloud, kamar yadda muka ji kalmar hybrid a taƙaice, shine shi combination ne na public da private. In ba ku manta ba, za ku ga mun taɓa muku video akan mun yi bayani akan digital computer, analog computer da kuma hybrid computer. So digital yana da amfanin shi, analog na da amfanin shi na daban, hybrid kuma yayi combining nasu gaba ɗaya. So haka a nan ma hybrid cloud yayi combining na public da kuma private. So shine ake kira da hybrid cloud. Ma'ana abun da public zai yi da private shine hybrid cloud. Ga misalin deployment model cikin labari. A labarin da zan baku yanzu, labari ne na mata da miji da iyalai. Sunan mijin Laku da matarsa, sunan matarsa kuma Mairamu. Suna da iyalansu, ba sai na ambaci sunayen iyalansu ba, ku ɗauka suna da iyalai. Laku mutum ne ma'aikacin banki. So an kira Laku mutum ne makaniki, bari mu ɗauka makaniki. An kira Laku a wani gari domin yin aiki kamar yadda ya saba. Domin tafiya garin da aka kira shi, dole yana buƙatan abun hawa wanda zai kasance jirgi, mota ko keke ko wani abu. Dole yana buƙatan abun hawa. So a abubuwan hawa kuma, mu ɗauka mota misali, akwai public bus, akwai private motansa, sannan kuma akwai hybrid car. So wanne zai ɗauka a ciki? To a nan abun da nake so mu fahimta shine a public bus idan zai tafi da iyalan shi, kun ga ba shi kaɗai ba ne, in zai tafi da iyalan shi dole zai hau mai public na wadda zai ishe sa da shi da matan shi da 'ya'yan shi. Wannan shi ake nufi da public. So idan kuma shi kaɗai zai tafi aikin da zai je ɗin, ana buƙatan ya je shi kaɗai ko kuma yana so ya tafi shi kaɗai, so mu ɗauke shi a matsayin private cloud. Sannan abu na gaba shine hybrid, wanda shi hybrid abu ne da ya combining na public cloud da kuma private cloud. Wannan shine ake nufi da hybrid cloud. A bidiyon mu na gaba insha Allahu za mu muku bayanin service model, menene service model, menene IaaS, menene PaaS, menene SaaS, sannan ya bayanin su yake, me IaaS yake nufi, me PaaS yake nufi, me SaaS yake nufi. Duk insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu muku bayanin su daki-daki yadda za ku fahimce su. Da wannan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Sai ku ɗan gafarce ni, mura ne wallahi gaba ɗaya cinye.